Muke tare a yau.
Salamu alaikum, sunana Ummi Ibrahim wacce aka fi sani da Ummi Zeezee.
To, Malama Ummi Zeezee, mun ga a shafin ki kin yi wani rubutu wanda ya ɗan ɗaga masoya hankali. Shi me dalilin da yasa kika ji har kina son ki ɗauki ranki?
To, dalili gaskiya akwai wani kamar Inyamuri, Ibo ake ce musu ko?
Eh.
So irin ɗan Neja Delta ne, sai muka yi harkan wata business da shi, irin na abin da ya shafi crude oil, kamar ɗanyen mai kenan ake faɗi da Hausa ko?
Eh. Eh, haka.
So, yawa sai muka zauna muka yi tattauna akan wannan kasuwancin, akan cewar ina so in shiga. So sai ya yanke min wasu amount kuɗi kenan, sai yanke min wasu kuɗi, ya ce da shi zan fara business ɗin. In ya so idan business ɗin ya yi ƙarfi ya tafi, na ga komai yana tafiya daidai, na ci riba. In ya so sai in ba da wasu kuɗin, amma yanzu zan fara ba da rabi. In ya so in business ɗin ya yi kyau sai kuma in yi balancing ɗinsa, in cika masa rabi.
Eh. Eh.
So ashe kawai ban sani ba gaskiya, irin kamar ɗan 419 ne, ɗan damfara ne.
Eh.
So sai da na ba da kuɗi, kuɗin kuma maƙudan kuɗi na tura masa.
Nawa, kamar nawa kenan kika tura masa?
Shikenan kawai. Gaskiya suna da yawa, kamar zai kai kamar let's say in dollars na bashi, amma in dai zan canza shi zuwa, in za a converting zuwa Nigerian money, zai kai naira miliyan 450 haka in aka canza shi zuwa kuɗin Nigeria.
Eh. Eh.
So da na bashi, unfortunately ashe kawai dan 419 ne, sai ya zama na yayi duping ɗina, yayi damfara na. Kawai yana tafiya irin akan this week ne zai dawo.
Eh.
Idan ya dawo sai mu tattauna, sai kuma ya bani riba tun da na riga da na ba da kuɗin wannan business ɗin.
Eh.
Kuma wani abun mamaki, har da fa turawa ya zo min, kin ga dole in saki jiki in ɗauka eh business ɗin nan fa haƙƙo ne bil haƙƙi ne, gaskiya ne.
To a ina kuka haɗu da shi har kafin ya zo miki da turawan?
Eh, gaskiya na ɗan san shi irin a Lagos haka, da yake kin san na fi zama a Lagos.
Eh.
So na san shi a Lagos, amma mun taɓa yin wani business da shi, ba wannan ne na farko ba. To ganin cewa mun yi business ɗin farko da shi na ci riba, to sai nake ganin wannan ma ai idan na yi business ɗin da shi, tunda mun yi na farko na ci riba, to a tunani na wannan ɗin ma ko da biliyan 1 na bashi ai ba zai cuce ni ba.
Eh. Eh.
To ashe kwata-kwata macuci ne. So yana tafiya kamar like this week, wannan satin muke so mu haɗu da shi akan mai mutum ya bani riba na.
Mm.
So shi kenan kawai nan nemi number ta gaba ɗaya is switched off. Social media duka handles ɗinsa babu wanda ban duba ba, su Twitter ne, Instagram, Facebook, WhatsApp, ko ina.
Duk an goge?
Na'am?
Na ce duk account ɗin nasa na akan social media an goge, babu su?
Ban ba ya goge ba, ya yi daidai blocking dina, ai ba zai goge ba tunda yana da taron mutane da yake cuta.
Eh.
So kawai sai na ji ya yi blocking dina off and down. Kawai yana yi sai na san kawai duping dina ya damfara ta yi. Kin gane?
To, to shi wannan kuɗin da kika bashi gaba ɗaya kuɗin da kika tara ne kika kwashe kika bashi?
No, ba zan ce duk kuɗin da na tara ba ne ba.
Mm.
Amma dai ko da gwamna ne ko kai gwamna ne a ka yi asaran kuɗi naira miliyan 450, ko gwamna ne kai ai sai abin nan ya jijjiga ka, ballantana ni yar kasuwa.
Mm. To yanzu da kika bar harkar fim tun wuraren shekara ta 2000, wani irin sana'a kike yi? Mai sauraro zai san ya.
Ina irin yawan sana'un da nake yi, na san manyan gwamnan suna bani kwangila, sannan kuma wannan harkan ma da aka damfare ni na harkan mai din shi ma ina yi, ina zuwa in saro tankoki in je marketers, akwai marketers da na sani masu harkan mai, iyayen gidana manyan mutane ne, in siyar musu.
Eh. Mm.
To haka
To ke a taƙaice kenan harkar mai kike yi?
ya ina harkan mai, kuma sannan na gaya miki ina harkan kwangila, governors suna bani kwangila kamar contract haka, kin gane, ko na titi haka, in gyara ko tituna ko makarantu ko asibitoci.
Mm.
To gaskiya business ɗin da nake kenan yake kawo min kuɗi.
Eh.
So shine kin ji abin da ya faru kawai da ya mini wannan cutan.
Ce zai mini refunding, zai maida mini da wannan kuɗin da aka cuce.
Yanzu kin kai ga hukuma?
Ya yi da gaske.
Kin kai ƙara ga hukuma?
Ba wani karan da na kai, kawai na zauna ne na ba kai na one week, brain ina ya zama refresh, sannan in san ta inda zan bullo masa, kin gane?
Eh. To yanzu za mu ɗan koma baya. Masu sauraro, a baya an san kuna ɗan ma'amala da wannan mawaƙin Timaya. Shin har yanzu kuna ma'amala da shi ko kuwa?
No, ai na gaya ma 'yan jarida tun da daɗewa bana harka da shi yanzu. Harkar da ni da shi a baya ma na faɗa, na sake na faɗa, I regret it. Bana son harka da shi, ko sunansa ma bana son ji gaskiya, saboda ba addini na ɗaya da nashi ba.
Eh. To a gurguje ga tambaya ɗaya, me yasa kika daina harkar fim a baya?
Saboda ina wasu businesses ɗina da nake samun kuɗi fiye da wanda nake samu a cikin fim, shi yasa na dakatar na tafi hutu, amma dai na kusa na da sana'ata na fim as a producer, not as an actress.
Eh, to a kusa ne zaki dawo harkar fim ɗin?
Eh, I can't say, ba zan iya faɗan shekara ko rana ba, amma a raina dai na san zan dawo harkan ko ma yaushe ne, insha Allah.
To madalla, muna godiya.